Jihadin Bin Fodiyo na ƙoƙarin ya expire a Najeriya idan har wannan haraji da Tinubu ke ƙoƙarin ƙaƙaba mana ya tabbata. Saboda haka
Na ƙasa. Malamai, ku fito ku gaya wa gwamnatin Muslim Muslim babu haraji akan musulmi. Magana gaskiya a yi ta da wando. Kuma tun fil azal ɗan arewa baya son haraji, yana ɗaya daga cikin abin da ya ruguze masarautun gargajiya na Hausa suka ɗaura da Fulani.
To dama dai asali kun sani sarakunan Hausawa musulmai ne, kawai an fake da cewa suna ƙaƙaba ma waɗanda suke mulka haraji da zalunci da mi, aka fake da wannan aka yaƙe su, aka kuɓutar da su, aka ɗuɗɗura masu Fulani. To yanzu Fulani, aiki ya gane ku. Idan harajin da aka ce shine salar kuɓuce sarakunan Hausawa ya dawo, me za ku yi? Kuma kun yarda a kwakwabe naku rawannukan tunda harajin ne an kawo gudu kuma ya dawo? Wannan magana ce ta gaskiya. Ya kamata ku yi tsaye a yi mana adalci, ba ma son harajin nan. Na ga mutane ba su mai da hankali kan matsalar harajin nan ba ko? Musamman sarakunan mu na arewa, ya kamata a ce su tashi tsaye su tuna tarihi, su tuna dalilin da ya sa masarautunsu ya dawo gare su, ya baro hannun Hausawa. Wannan shine abin da ya kamata su dinga tunawa. Harajin nan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba ku sarautu, saboda haka ya kamata ku farka, ku yi mana wani abu a matsayinku na shugabanninmu.